Da dama ana ɗauke mana WhatsApp ɗinmu, amma sai mu ga ba mu san ma me ya faru ba. Misali, wani lokacin sai ka ga profile picture ka, ma'ana hoton da ka saka akan profile ɗinka, sai ka ga an canja shi an sa wani. Kai kuma ba kai ka saka ba. To wasu suna samun dama su ɗauke maka WhatsApp amma baka sani ba. A wannan bidiyon na zan nuna maka wani settings da idan ka kunna shi, duk wani abu da yake faruwa akan WhatsApp ɗinka, WhatsApp za su sanar da kai ta cikin WhatsApp ɗinka. Hakan kan iya taimaka maka wajen ka gano ko da an zo sace WhatsApp ɗinka ko kuma ana ƙoƙarin yin wani abu a cikin WhatsApp ɗinka. Mu shiga don na nuna muku wannan settings ɗin. Abu na farko, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani haka, sai ka zo nan ɗigo guda uku nan, sai ka danna, sai ka je settings. Idan ka danna akan settings, sai ka je wajen account, ga wani guri da aka rubuta security notifications, sai ka danna akai. Kana dannawa, gashi nan show security notifications on this device, ma'ana duk wani abu da zai faru akan wannan WhatsApp ɗin naka akan wannan wayar tawa za a nuna ma. Misali, sai yanzu sai in kunna haka. Ina kunnawa, to na ba da dama duk abin da ya faru akan WhatsApp ɗina, WhatsApp su sanar da ni ta cikin wannan WhatsApp ɗin da nake amfani da shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma ku yi min sharing ɗinsa yanda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.